Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari. Babi na 10. Daga haka ya fice yana mata dariyar mugunta. Sai da ya kai ƙofa ya gimtsa dariyar ya ce, matuƙar mutum zai ci gaba da yin girki iyaka cikinsa, to tabbas zai ci gaba da zama da yunwa. Nan ba zan fasa ba wa karnuka ba. Ya fice yana dariya. Hafsat murmushi ta yi don madadin abin ya bata haushi ma daɗi ta ji har cikin zuciyarta. Mai yafi wannan daɗi a ce mijinka ya fi son abincinka akan na kowa. Ita kam ta gode wa Allah kuma za ta ci gaba da gyara tukunyarta. Yana fita daɗin sai ya kira shi yake tambayarsa sun bar New York. Ya ce a'a, sai gobe nake son mu shiga kasuwa, jibi sai mu yada zango a England. So masha Allah, kuna dai zaune lafiya ko? Murmushi ya ce daɗi lafiya lau, na gode ƙwarai da alkhairin ku gare ni. Dadi ya murmushi ya ce Allah ya yi muku albarka. Sai da ya kashe ya kalli matarsa ya ce Hajiya, kin ji ɗanki ya ji daɗin aure har godiya yake sake mana. Wai ya gode da alkhairin mu a gare shi. Mummy Liba ta yi dariya ta ce wa ya gaya masa Barna gabas take? Ai faɗar Annabi ce da ya ce duk wanda Allah ya ba mace ta gari ya ba shi rabin jin daɗin duniya. Sai yanzu ya gane hakan, ai ni dama tuni Laila bata kwanta min a rai ba. To Hajiya, ba dai surunta ba, addu'a za a ci gaba da yi musu. Addu'a kam ana nan ana ta yi, sai dai fatan Jalla ya amsa. Ta faɗa tana dariyar farin ciki don ta tabbatar ɗanta yana cikin kwanciyar hankali. Dadi ma dariya ya ce to fa momi hankalinta ya kwanta, ɗan lelenta ya samu mace ta gari. Dariya ta yi ta sunkuyar da kanta haɗe da cewa haba daɗi, ɗan lelenka dai. Ya ce ƙwarai kuwa, amin ɗan lelena ne, faɗi ki ƙara. Kashe gari da safe bayan ta gama girkin ta ijiye masa abincinsa a dining don ta gaji da zama da yunwa. Ta shiga ɗaki ta yi wankanta, tana fitowa ta gan shi a dining sai ziri yake yi. Ta lura san Amin baya wasa da cikinsa, shi yasa ɗan zamanta da shi har ya sauya, fatarsa ta sake luwai-luwai. Har wani ɗan tumbi ya ijiye daga gefe ta durƙusa ta gaishe shi. Dan duk abin da zai yi mata ba za ta fasa gaishe shi ba. Tunda tarbiyyar babarta kenan a matsayinta na isasshiyar mace. Da ƙyar ya amsa yana yi yana wani shan kunu. Ki shirya za mu je kasuwa don gobe za mu bar ƙasar nan. Kasuwa? Ni na ce maka ina son zuwa kasuwa? Dube ta da Allah, ni ma ba a son raina zan fita da ke ba, umarnin waɗanda suka aure ki zan bi. Dan zan ji kunya a ce matata ce macen da bata kai isasshiyar mace ba. Hafsat ta yi murmushi don wannan kalma na yi mata ciwo. Fatan ta dai Ubangiji ya kai ta ranar mayar da martani. Na ji na gode, ai dama fita kasuwa sai da matan da suka amsa sunansu na isassun mata. Ni kuwa na zame maka dolanka, kai ni dan umarnin mahaifa tilas ne a cika shi, idan ba haka ba a haɗu da fashin Ubangiji. Daga haka ta shige ɗaki ta bar shi yana kwafa don ya rasa abin da zai ce mata. Fes ta fito da ita cikin shigar wasu English wear, sai dai yalwatattu ne. Dan sun rufe mata gaba ɗayan jikinta, amma fa suna ɗan shake. Fit kalo ne ta yana kanta da wani mayafi kalar kayan. Ta yi kyau sosai tamkar ba Bahaushiya ba. Tana fitowa a zuciyarsa ya furta kin yi kyau. A fili kuwa gimtsa fuskar sai ya taɓa baki tare da yi mata kallon sama da ƙasa. Na shirya, ta ce masa. Zuwa ina? Ya faɗa yana danna wayarsa. Hafsat a kula ta ce ban gane zuwa ina ba. Kai fa ka ce na shirya za mu anguwa. Sai kuma aka ce miki haka shirin matan aure yake idan za su fita? Ko kuma ce miki aka yi ni mahaukaci ne da zan bar ki ki fita a haka? Hafsat ta yi jagale tana kallon sa, ta ce don Allah ya yi Amin mai shiga ta ta yi. Wallahi duk kayana shi kenan waɗanda za a iya fita da su. Ni na ce kada ki zo da manyan kaya, ko da yake na lura so kika yi ki zo ki yaƙe ni. Sai kuma kika tarar ni ɗin namiji ne ba muna baza ba. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, ni kuwa na san kai namiji ne, tunda ka amsa sunan hakan a wajen Madam Laila. Wani kallo ya watsa mata yana mamakin jin furucinta, sai kawai ya yi murmushi ya ce, haka ne duk abin da kika ce ɗin, kuma komai ta mayar da ni ba komai, ta amsa sunanta na isasshiyar mace ne, wacce ta isa ta mulki mijinta. Amma ke dai kan baki isa ba, kuma bana jin zaki isa. Hafsat ta ce haka ne, in dai kuwa hakan ne isar mace ta mayar da mijinta mijinta ce, to ko ta ce bana fatar har abada na zama isasshiyar mace. Su ma ina neman masa shiriya a wajen Allah. Za ki je ki sauya kayan ko kuwa na yi tafiya ta? Ai na gaya maka ba ni da wasu kayan waɗanda suka fi wannan. Wani kallo ya sake wurga mata, ki tafi ki sako wanda kike sallah da su. Yadi ne fa fari na tayabo. Su ɗin za ki saka mu tafi. Juyawa Hafsat ta yi cikin murmushi na tsabar farin ciki tunda ta lura mijinta yana kishin a ganta hakan. Ta sako doguwar rigar tayaban da dogon hijab. Hijabinta har ƙasa ta fito. Da ya dube ta sosai sai ya ga a hakan ma kamar za a kalle ta. A fili ya ce sharrin mace mai kyau kenan.
Hafsat da sauri ta ce, "Me ka ce?" Harara ya sakar mata haɗe da faɗin, "Ban sani ba." Suna isa kasuwar ya lura Hafsat tana ɗari-ɗari, cewa ya 'yar ƙauye kawai. Idan za ki ɗibi abin da ya yi miki ki ɗiba, ba kuɗina ba ne, kuɗin waɗanda suka auro ki ne. Hafsat murmushi kawai ta yi, duk da ya faɗa mata haka ba ta yi ɗiban mugunta ba. Tsaraba ta shiga yi saffa-saffa, ta yi wa 'yan gidansu tsaraba, musamman Fadila da Yusra da suka bata saƙon ƙananan kaya. England. Ƙarfe 8 na dare jirgi ya dire su a England, farin ciki ya mamaye zuciyar Hafsa. Saboda sam garin babu sanyi kamar can inda suka baro. Amin ya lura ta ji daɗin yanayin garin, can inda za su kama hotel suka nufa. Abin mamaki garin a cike yake, don haka duk hotel ɗin da suka je a cike yake, ba sa samun mai ɗaki biyu da falo. Don haka dole Amin ba don ya so bai kama masa mai ɗaki ɗaya tare da shawarar da zuciyarsa ta bashi na suna kwana 2 su bar garin su tafi Holland. Suna shiga ɗakin ya ja tsaki ganin ɗakin ɗan mitsitsi, haka nan gadon ko kujera babu. Ya ja tsaki ya fi a ƙirga, Hafsat ma kicin kicin ta yi da ranta, duk da ita zuciyarta ras, ko ba komai yau akwai tsokana. Dan ita bata da buri irin ta tsokane shi, ta ga ya ji haushi. Ta yi saurin shigewa ban ɗaki ta sakarwa kanta ruwa. Ta yi wankan ta tsaf da sabulai masu matuƙar ƙamshi, sannan ta ɗaura wani farin towel duk da kasancewarsa babba. Amma duk da haka, santala-santalan cinyoyinta sun fito. Fatarsu ta bayyana sai sheƙi suke yi. Kanta ma ta naɗe shi da wani ƙaramin towel, tana fitowa ta gan shi a kishingiɗe a kan gado yana waya. Da alama da madam ɗin tasa yake waya, don ta lura sai wani lumshe ido yake. Murmushi kawai ta saki duk da ta ji haushi. Ta ja kujerar madubi ta zauna, ta shiga shafa mai a lallausar fatar ta mai matuƙar kyau da santsi. Idon Amin yana kanta, ras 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 gabansa ya shiga faɗuwa. Daidai lokacin da take lailaya wa cinyoyinta body lotion. Da sauri ya ɗauke kansa, tunda ya ga tana kallonsa, tsaki ya zabga ya miƙe ya fice daga ɗakin. Hafsat ta yi murmushi tare da faɗin, "Tukunna ma malam." Sai da ta zura kayan sallarta ta yi sallarta ta isha da nafilfilinta, sannan ta ɗora da wuturinta. Tana sallamewa ta zura wata haɗaɗɗiyar rigar barcinta fara mai shara-shara ce sosai. Saman ƙirjinta ya bayyana sosai. Mai shara-shara ce sosai. Saman ƙirjinta ya bayyana sosai. Da yake duk net ne a jiki, ta feshe jikinta da haɗaɗɗun turaruka. Sannan ta kawo haɗaɗɗiyar humrar ta fara ta shafa, ta tafke wataccen gashinta da ya kwanta har bayanta. Gaban goshinta ko wani gashin ne ya kwanta laila na fillan asali. Kwanciyarta ta bayan ta kashe fitila mai haske ta kunna marar haske ta barci. Tana kwanciya ta ƙudunduna jikinta saboda tana jin sanyi. Bayan rabin awa Amin ya shigo hannunsa ɗauke da ledar take away. Wani ƙamshi ya doki hancinsa, gabansa ne ya faɗi saboda tunaninsa ta yaya zai haɗa makwanci da ita bayan tarin sharaɗin Laila. Fitila ya kunna ya rasa yadda zai yi ya tashe ta, kawai sai ya fara gyaran murya. Hafsat tana jin sa sarai amma sai ta yi lub abinta kamar mai barci. Barin ta ta ƙure shi. Tsaki ya zabga tare da faɗin, "Mutum kamar kasa sai barcin tsiya. Ki da Allah ki tashi ga abinci," ya faɗa yana dukan katifa. A ɗan firgice alamar mai barci ta buɗe idanuwanta ta zuba su a kansa. "Menene?" "Me ko ki tashi ki ci abinci idan kin ga za ki iya." "Me zai hana tun da ka siyo?" Ta faɗa tana murmushi haɗe da miƙewa. Sam bata ji kunyar tashi haka ba duk da kasancewar rigar ko gwiwa bata kai mata ba. Tana saukowa Amin yana kai idonsa kanta. Tuni ya dabirce, tasbihi kawai yake wa Ubangiji. Tare da faɗin fatabarakallahu ahsanul khaliqin a zuciyarsa tuni ya hiɗiye yawu. Sam bai san ya zuba mata ido ba har sai da ta ankarar da shi wajen sunkuyawa da bushe idonsa tare da faɗin, "Haba, kallon ya isa haka." Firgigit yayi haɗe da yin tsaki ya ce, "Waye mai kallon naki?" Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Waye ko idan ba kai ba? Ko ka zata ban ganka ba? To me zan kalla a jikinki wanda madam ɗina ba ta da shi?" "To ai shine na ga kai mai isasshiyar mace, ina kai ina kallon mata irin mu." Ta faɗa tana jin ledar abincin ta fara ci ba abin da yake damunta. Shi ko Amin miƙewa ya shige ban ɗaki shi ma ya watsa ruwa. Yana wanka amma ba abin da yake tunani sai surar Hafsat. Don haka ya daɗe bai fito ba. Burinsa yana fitowa ya ga ta yi barci, amma ina, yana fitowa ya ganta a kwance sambal akan kafet. Tsaki idan ta fara ba shi haushi matuƙa da gaske. Hafsat tana jin fitowarsa ta miƙe tana kallon sa, ɗauke kai yayi. Ita sai ya bata dariya, wannan fa shine ana so ana kaiwa kasuwa. Ya za a yi kwanciyar ne? Ta watso masa tambayar tana masa wani irin kallo na ƙasan ido. Bai ce mata ƙala ba, ya ci gaba da tsana kansa da ƙaramin towel. Hafsat ta shaƙa, don lamarin na Amin yana bata mamaki. Don haka ta yi hayyewarta kan gado ta yi kwanciyarta haɗe da faɗin. Wani kuma ya je ya nemi makwancinsa.
Wannan karan ma dai banzan yayi mata, da lura yarinyar nema take ta raina shi, dan ta ga yana sakar mata fuska. Sai da ya gama ya zura kayansa sannan ya kashe fitilar ya hau gadon. Hafsat tana ganin ya hau ta saurin miƙewa zaune. Lafiya? Kar ka ce min a gadon nan zaka kwanta. Idan na kwanta sai me? Ko da kuɗinki na kama hotel ɗin. Wai ma me kike nufi ne? Kin zata wannan shigar taki za ta girgiza ni har na karya alƙawarin da na ɗaukar wa matata? Amma kin yi matuƙar kuskure idan tunaninki ya baki ƙarya. Daga haka ya kwanciyarsa ya bar Hafsat da tunanin yadda za ta kwanta gado ɗaya da mutumin da bata san matsayinta a wajensa ba. Ajiyar zuciya ta saki bayan da ta samu mafita da samun ƙananan fululluka ta jera a tsakaninsu. Amin da fuskar sa take kallon ɗayan ɓarin, shi dariya ma ta bashi don sarai ya ɗago ta. Hafsat ta kwanta a ɗarare tana jan addu'o'i a zuciyarta. Tun da ya kwanta yake son barci ya ɗauke shi, amma ina, tunani ya danna barcin. Sai famar juye-juye yake yana jin tsaki shi kaɗai. A'a, zuciyarsa yake tunanin ko dai ya karya alƙawarin Laila, dan shi kam yanzu ya kwaɗaita da Hafsa. Ba kowane namiji ba ne lafiyayye zai ƙyalla ido ya ga Hafsat ya kasa raya wani abu a ransa, balle har a ce mallakinsa ce, kuma ya ɗauke ido a kanta. Kai amma tabbas yana tsoron faruwar al'amarin ba don komai ba sai don sanin baƙar zuciya irin ta Lailansa. Hakan da ya tuna ne ya sa shi saduda ba shiri, ya kuma rintsa idanuwansa da niyyar barci ko ya huta da tunanin da zuciyarsa take saka shi, tunda ya san abin da kamar wuya. Amma ina, har yanzu Hafsat yake gani cikin surar da ta matuƙar tayar masa da hankali. Ya lashi leɓensa, ya yi tsaki, ya ja shi da ƙarfi, sai can tukunna ya samu sarkin sata ya sace shi. Da asuba Hafsat ta miƙe ta gan shi ya takura kansa yana barci, ita sai abin ma ya bata dariya. Kamar kowane lokaci ta shige banɗaki ta yi wankanta, sannan ta zura kayan sallah ta je gaban gadon tana tashinsa. Da barci sosai a idonsa ya buɗe idon ya kalle ta. Lafiya? Ya ce da ita cikin matuƙar haɗa fuska. Ka tashi ka yi sallah. Daga haka ta juya ta tada sallah. Shi kuwa Amin da ƙyar ya miƙe yana jiri ya shige banɗaki. Tana idarwa ta fara azkar kamar yadda ta saba, sannan ta ɗora da tilawa. Shi kuwa Amin komawa ya gado ya ci gaba da barcinsa bayan ya idar da sallah. A daddafe ya bari suka yi kwana 2 saboda ya takura sosai. A ranar kwana 2 suka tafi Egypt don Hafsat tana son ƙasar dama. Shi kuwa Amin saboda Laila ya biya don zai karɓar mata magani a asibiti. Zuciyarta fes suka dira a Cairo. Allah ya taimaki Amin sun samu ƙaton falo da ɗaki biyu. Don haka zuciyarsa a sake take. Duk da dai har a lokacin zuciyarsa na fasalta masa Hafsat. Komai yake yi ɗaurewa kawai yake yi. Hafsat ta shige ɗakin ranta a ɗan ɓace saboda tunanin duk wata dama ta kubce mata. Kamar jira ake ta shiga, wayar Fadila ta shigo. Hafsat ta ɗauka cike da ɗoki don ta san Fadila na share mata hawaye. Cikin dariya-dariya ta ce, "Hello Fadila, ‘yar uwa, ya aka yi? Da fatan dai bai nan akwai labari." Hafsat ta girgiza kai, "Wallahi Fadila ba labari. Ni na rasa yadda zan yi da wannan wan naki." Haba Hafsat, ina makaman yaƙin duk da na zubo miki a jaka? Hafsat ta yi dariya ta ce, "Wallahi duk ina gwadawa har kunya nake ji." Haba Hafsat, wallahi faɗa. Haba Hafsat, wallahi faɗa kawai kike. Kin saka wannan baƙar rigar? Kai ƴar uwa, gaskiya ba zan iya saka ta ba. To zauna kallon ruwa. Yarinya kin san sauran, ni fa burina na ganki da cikin jikan momi. Hafsat ta yi dariya kawai sannan Fadila ta sake bata shawarar. Hafsat ta yi na'am da ita duk da tana tunanin yadda za ta aikata hakan. Fatan ta dai Allah ya sa a dace. Da daddare Hafsat ta yi wankanta ta shirya cikin yaloluwar baƙar rigar, ta yi matuƙar kwanciya luf a jikinta. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta sake ware ido sosai don ta tabbatar ita ce ɗin. Gashinta ya kwanta luf a bayanta. Ta saki murmushi, dimple ɗinta ya sake lotsawa. Zan iya fita kuwa shine abin da take tunani. Ganin yadda rigar ta yi matuƙar fito da surorin jikinta. Sai ta tuna plan ɗin da Fadila ta shirya mata. Da sauri ta saki wata gigitacciyar ƙara. Amin da yake falo hankalinsa ya kasu kashi-kashi, zuciyarsa fal da tunanin Hafsat. Yana jin ƙarar a gigice isa ƙofar ɗakin. Ji yayi tana ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku." A razane yake faɗin, "Ke meye haka?" Ya tura ƙofar. Caraf suka haɗa ido, Hafsat sai tsalle take ta kuma rintsa idonta. "Yaya Amin, ka taimake ni, wani abu ne ya shige toilet." Numfashinsa yana sama-sama saboda ganin Hafsat a wannan shiga ya ce mata, "Meye wani abu?" "Ban san sunansa ba, yana dai toilet." A sanyaye ya buɗe ƙofar banɗakin ya gama dube-dubensa bai ga komai ba. Don haka ya ja tsaki ya fito, sai dai ga mamakinsa bai ganta a ɗakin ba. Kira ya ƙwala mata, "Ke!" Hafsat da sauri ta shigo ɗakin, ya bi ta da wani kallo.
Da sai da ya hiɗiyi yawu, ya kuma lumshe idonsa. Tabbas yau tarkon nan ya kama shi sosai. Cikin ɗashewar murya ya ce, "Ban ga komai ba," ya faɗa yana shirin barin ɗakin. Da sauri Hafsat ta riƙo hannunsa, wani irin yar ya ji a jikinsa. Subhanallah, yarinyar nan na son ta haukata shi. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Please yaya Amin, ka fitar min da shi, tsoro nake ji. Baka gan shi ba fa, abin ƙato ne." Tsawa ya daka mata cikin muryar masifa ya ce, "Na ce ban gan shi ba, na ce ban gan shi ba, ya kike so na yi?" Daga haka ta zama hannunsa ya fice falo, zuciyarsa tana bugawa. Hafsat murmushi ta yi ta bi shi don da alama yau tarkon nata ya kama mijin Laila. A zaune ta gan shi ya dafe kansa, Hafsat ta yi saurin zama ta raɓu da jikinsa. "Ni dai yaya Amin ka kai ni gida. Gaskiya tsoro nake ji." Wani kallo ya bi ta da shi, idanuwansa da suka juye gaba ɗaya ya ga alama Hafsat so take ta kashe shi. Da sauri ya miƙe ya yi hanyar waje. Ai kuwa ta bi shi da sauri ta sha gabansa. Bayan kwana 2, Amin ya fita ya yo masa 'yar siyayya. Yana zuwa yin knocking ta buɗe ta yi mai tsaye. "Me kike kallo na? Ke baki iya amsar kaya a wajen mutum ba ne? To ba na hanya na wuce tun hannuna bai sage ba." Amsar ledar hannun nasa ta yi zuciyarta cike da tunanin anya ko Amin ɗinta ne? Mijinta mai tsananin kyararta da tsangwamarta. Da ƙyar ta ɗau leda ɗaya saboda nauyinta. Amin ya bi bayanta da kallo yana yaba kyan surarta. Ajiyar zuciya ya saki don kan a yanzu yana da mafita. Tana ajiye kayan ta zauna akan kujera tana ɗan haki. Amin ya ce, "Malalaciya, wannan ɗan kayan kike wa haki? Ɗauko mana plate mu ci abinci." Hafsat miƙewa ta har yanzu dai ta kasa cewa ko e. Ta shige kicin ta dawo da plate guda biyu da cokula ta ijiye a gabansa. Taɓa baki ya ce, "Ni zan zuba kenan. Ai baka ce na zuba maka ba." Sai wannan karan ta yi magana. Amin ya ɗan yi dariya ya ce, "Ai ina zata bakinki ya mutu don na ga tunda na dawo baki ce min komai ba. Sai bi na kike da kallo da wasu ƙwalaƙwalan idanuwanki." "Masha Allah daɗinta duk san maƙal," ta faɗa tana ɗibar abincinta. Ta ɗau kwalin lemu ta haye kujera tana ci. Amin ya bi ta da kallo, "Ina nawa? Na ga ba da ni kake zuba maka ba ko, kuma yau wani sabon salo ne." Ta faɗa tana masa wani kallo don ta lura tabbas akwai wata a ƙasa. Don haka kawai Amin ba zai saki baki ya ta mata surutu ba. Tabbas akwai wata muguntar da ya shirya mata. Tana gama ci ta miƙe tana duban sa, "Sai da safe." Bin ta yi shi ma da kallo, "Allah ya tashe mu lafiya." Tuni Hafsat ta kai ƙofar ɗaki, Amin ya dariya ya ce, "Duk wayon amarya dai sai an sha manta." Ya lumshe ido yana godiya ga Allah da ya bashi santaleliyar mace. Sai da ta yi wankanta ta ɗaura alwala sannan ta yi nafilolinta. Ta mayar da wata rigar barci pink mai masifar kyau. Ɗakin ya ɗau ƙamshin turaruka ga sanyin AC. Ta yi kwanciyarta a kan lumtsetsen gadon hotel ɗin zuciyarta cike da farin ciki. Don tabbas ta lura tarkon da ta ɗana wa Amin ya cafke shi. Ɓangare guda kuwa Amin shi ma ji yayi kallon ya gundure shi. Don haka ya miƙe ya kashe kayan kallon ya tafi ɗakinsa. Sai da ya yi wanka ya yi sallah sannan ya zura sababbin kayan baccin da ya siyo. Ya yi combing kansa sosai ya ɗau ƙamshi. Don haka ya ɗau glass cup da ruwa a ciki ya ɗau maganin. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, kamar yadda ya zata kuwa bacci take yi don ya ga fitilar ɗakin a kashe sai dim light. A hankali ya hau kan gadon, Hafsat sam ba bacci take ba, tana jin sa duk abin da yake. Sai dai tuni gabanta ya shiga faɗuwa saboda tabbas ta san yau za ta shiga wata sabuwar rayuwa. Amin a hankali yake shafar fuskarta yana kiran sunanta. Hafsat ta farka a ɗan firgice alamar barci take. "Lafiya, menene?" Amin ya sunkuyar da kansa yana ɗan kame-kame. "Hafsat, tashi, magana za mu yi." Miƙewa ta yi gabanta yana faɗuwa, ta ayyana a ranta yau kam shikenan ta san ta faru ta ƙare. "Hafsat, matsayin me nake a wajenki?" "Kamar yaya?" "So nake na ji a matsayin me kika ɗauke ni?" Ajiyar zuciya ta saki ta ce, "Kana da wani matsayin da ya wuce na mijina ne wanda aka auro masa ni ba tare da saninsa ba? Ba dogon sharhi na nema ba, kin riga kin bani amsa, ni mijinki ne ko?" Ɗaga kai kawai ta yi don gaba ɗaya Amin ya canza mata. "Tunda haka ne, I'm just want to tell you na zo karɓar haƙƙina da yake a kanki. Kamar yadda kowane miji yake karɓa a wurin matarsa." Ɗagowa ta yi gaba ɗaya ta zuba masa ido cikin faɗuwar gaba, kamar yadda take tun ɗazun. "Yau kuma?" "Ƙwarai kuwa, yanzu ma na gaji da ƙwarar kaina da nake yi. Yaya Amin, ya za a yi in baka kaina bayan ban tabbatar da soyayyata a zuciyarka ba?" Ta faɗa tana lumshe ido ta mayar kanta ta kwanta. Amin shi ma kwanciya yayi a kunnenta yake raɗa mata. "Hafsat, tuni zuciyata ta amince da cewa Ina son ki. I'm in love with you, Hafsat. Abu ɗaya nake tsoro, Laila. So masu saurare, bari mu dakata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.